Sannu da kasuwa.
Yawwa, sannu dai.
Ina fatan kin gane ni.
Ni ko na gane ka. Ku ne ranar nan kuka zubda mun gujiya.
Haka ne. Amma ki gafarce ni. Ranar na yi nauyin baki.
Da baka ce kana so na ba ko?
Ya aka yi kasan da haka?
Saboda na fahimce ka, ka gode ma Allah da baka ce kana sona ba.
Saboda me?
Saboda ina kallon fina-finai, ina sauraron labaru, ina karanta littattafai, ina ganin soyayyar mai kuɗi da talaka yadda take shan badakala. Don haka ba zai taɓa faruwa a kaina ba.
In kika yi haka baki adalci a gare ni ba.
Kamar yaya?
Kin san kowane ɗan adam da nashi hali. Kamar yadda cikin masu kuɗi akwai macuta kuma mayaudara, haka cikin talakawa ma akwai su. Kamar yadda kika san cikin talakawa akwai na ƙwarai kuma na gari, haka cikin masu kuɗi ma akwai su. Amma yanzu ina so ki fahimce ni.
Kamar yaya fa?
Ki bani dama ki amince da soyayyata. Ko dan in zama mutum na farko wanda zai zama aya a gare ki. Sannan kuma na miki alƙawari ba zan taɓa auren wata in ba ke ba.
Mai dogaro ga Allah.
Salonka da ƙwarin gwiwarka da zubin fuskarka ba su yi kama da irin macutan samarin zamani ba. Amma ka tabbatar da abin da kake gaya mini har cikin zuciyarka yake ba iya baki ba.
Na tabbatar.
Ina son na baka wata kyauta, sai dai ban san ko ka ci gujiya ba.
Sai in ba daga hannunki ta fito ba.
Ha, yaya Habib.
Kare.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yayi. Yaya Habib, na ga tun da ka zo dai sai fara'a kake, kana ta nishaɗi ka san an baka rabin gari.
Khalid kenan. Ka ajiye hankalinka, garin ma aka bani.
A ha, ni dai a fahimtar da ni.
To mai gujiya ta amince wa soyayyata.
Mai gujiya?
Ƙwarai kuwa.
Ka ce dai kenan kun sake haɗuwa.
Kaga. Har kyauta gujiya ta mu.
Ah, yaya Habib. Yaya Habib, dama na sani. Tun da mai ya sauko da kamar wahala a ce naira ta tashi.
A'a. To tsaya. Wake ma wake ne ra'ana.
Ha, ha, gafarce ni dai. Gaskiya yanzu Alhaji ya aike ni.
To shi.
Amma dai in na dawo duk magana da ke nan mun yi ta.
Okay to. Sai ka dawo.
To yayi yaya Habib, oke.
Ga kyauta daga sadaka.
Kuma haka na gode.
Eh.
Yayi dai yayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da safiya yi.
Barka Habib.
An tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. Habib. Dama ina son magana da kai.
Magana ce akan Fadila. Ka san ba don kwana kawo ta nan gidan ba sai don sabida kai. Mun riga mun yi magana da iyayenta. Mun yi alƙawari kuma sun bani. Za mu haɗa ku armi da kai da ita.
Dama ke kika ɗauko min wata tun ɗazu ina ta nema ban waya.
Shi ne sai kin kwata. To ni tunda na ɗauko waya ba wani kira ko da saƙo ne na barka da sahiya ya shigo.
Ke yake jira ki bashi umarni tun da kin iya shishigan asara ta shi ba mashi.
Eh, na ji. Ke ni fa na daɗe da gano ki. Yaya Habib dai ba kan wallasa ba ne. Kuma ba kowace musa ba ce ke kama zomo ba.
Barka da safiya. Da fatan ka tashi lafiya. Dama na ji wasu masana suna cewa ya kamata ka yi wa mijinka ko wanda kake so wani abu wanda zai faranta mai zuciya. Musamman kamar yadda na ji wasu likitoci suna cewa ya kamata mutum ya sha ruwa masu sanyi kafin ya ci wani abu. Shi yasa ni ma na kama ruwa tun da safe.
Wai da gaske?
Kai mana.
Ki riƙe wannan. Amma ki kasa yin sallama. Wanda ita ce cikon addini ga ɗan musulmi. Kuma na ji kin yi magana akan likitoci. Ya kamata ki je su binciki ƙwaƙwalwarki. Sannan su fahimtar da ke yadda ake gane wanda kake so da kuma wanda yake son ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ha yaya Habib.
Khalid.
Ana hutawa ko? Ok, to yayi. Na ma sa kana ciki.
Ai
Yawwa, dama ina cewa in same ka. Dan na ga kwana biyun nan gabaki ɗaya ka sauya ba kamar yadda na san ka tun zuwanka ba. Na ce ko lahiya?
Eh, dole ka ga haka, Khalid. Domin Hajiya ce take so ta haɗa ni aure da Fadila.
Fadila?
Ƙwarai. Kuma ka san Hajiya in ta kafe kan abu ba ka zo mata da shawara. Bale har ka canza mata ƙuduri.
Haka ne. To kai, sai na ga tun da baka so, ai ba dole ba ne. Wai shi yaushe ne iyaye za su gane shi zaman aure ana son a yi shi ne fa kana so ana son ka. Ka fahimta? Amma ni abin da nake so yanzu ta ɓangare na, zan bi duk hanyar da zan bi don ganin cewa na ba da gudunmuwa maganar nan an fasa ta. Amma kuma duk da haka a nawa tunanin ganin nake da ƙyar inda sa hannun Alhaji cikin lamarin nan. Dan in akwai sa hannun shi gaskiya akwai matsala. Amma abin da nake so yanzu kai ma ka yi ƙoƙari ka samu Alhajin don ku fahimci juna ka kwatanta mishi. Amma in ba haka ba to gaskiya kullum magana tana nan yadda take. Tunda Hajiya ka san halin su ko ba haka ba? Kuma ni dai iya ƙoƙari ni ta ɓangare na zan ba da gudunmawa don ganin cewa maganar nan gabaki ɗaya babu ta.
Okay.
Eh, to na gode.
Na gode.
Yanzu ina so in je don saboda Hajiya suka aike ni, ka san halin su.
Okay,
To babu.
Hajiya, kin ga zuwa Habibu kasuwanci na sai ƙara ci gaba suke.
Da yake Alhaji ka san Habibu yana da kula sosai.
Hakika haka ne da kika faɗa.
Dama kuma ina son gaya maka wata magana.
To.
Ya kamata a ce Habibu ya yi armi saboda ya ƙara samun nutsuwa. Kuma ka ga Khalid nan duk da yake bai kai nutsuwa Habibu ba.
Hakika gaskiya kika faɗa. Ni ma abin yana cikin raina. Amma ina da wasu harkoki a gabana. Insha Allahu daga baya ma yi zancen.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin Hajiya, amin.
Ƙarya kike yi
Wallahi kamar ni zaki ce ban kai Habibu ya soyayya da ni ba. Ke na fahimci reni ne kawai yake tsakanina da
Ke dakata, in dai ke kin cika cikakkiyar mace, to ki sa salo da hikima da dabaru irin na cikakkun mata, ki jawo hankalin Habib ya faɗa soyayya da ki.
To bari ki ji. Babu boka, babu malam, babu taimakon kowa a cikin gidan nan ko da hajiya da alhaji ne. Kina shi kuma kina gani gaban ki babu yadda zaki sai Habibu ya aure ni.
To bari ki shi, ni kuma daga ranar na miki alƙawarin cewa ko da ruwa kika ce na baki a baki sai na baki. Ina mai tabbatar miki da cewa daga ranar reni ya hita tsakanina da ki.
Gaskiya a kullum har matsuwa nake in ga dare yayi dan na ga tauraruwata ta fito.
Kamar yadda kullum baka da bambanci da wata a gurina. A koda yaushe in na zauna sai in ga an yi dare don wata da taurari kamar Habib da Nabil.
A duk lokacin da na tuna da ke, sai na ji baƙin ciki da damuwa sun rabu da jikina, yayin da farin ciki da walwala da nishaɗi ke ziyarto ni. Sannan ina ma Allah godiya da ya bani mace kamila mai kamun kai da kuma sanin ya kamata a zamantakewa ta rayuwa.
Ka daina zuga ni haka mana. Ni ma a koda yaushe kan jin abubuwan da kake ji, amma ka gafarce ni. Akwai ranar da za ta zo zan tsani in gane ka gabana.
Wace rana ce?
Ranar aurenmu mana.
Aurenmu?
Eh mana, ranar aurenmu. Na tsani in gane ka gabana. Abokanin wasanka su dinga ce maka ango mai gujiya.
An ji sai me in an ce angon mai gujiya. A taƙaice dai kin rama kenan.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Sannu da wuta.
Barka sani.
Dama na ji an ce ka je wajen aiki ne. Shi yasa na shirya maka madara saboda na san kana son ta sosai musamman a gida.
Eh, gaskiya ne abin da ka faɗa. Sai dai yanayin da nake ciki a yanzu na rage shan abubuwa masu zaƙi. Saboda haka, ki je kawai, na gode. Eh, biki ji ba? Idan kin shiga cikin Firdaus ta kawo min ruwa daga.
Ga wayarka ka manta a ciki ana ta kira.
Okay.
Yayi Habib.
Eh?
Duk da masana suna cewa garin masoyi baya nisa. Kuma sannan abin da kake so bai kamata a ce yana baka wahala ba.
Na gode wa Allah da ka fahimci haka. Ki je ki duba wani shafin sun ce ya kamata ka damu da wanda ya damu da kai ba don cikon manufa ba.
Na ji, ni me na rasa? Ko me ya rage min wanda mata suke da shi wanda bani da shi? Ya kamata ka gane, shi so da kake magana. In ka ga dama sai ka ce kana son wancan, in ka ga dama ka ce ba ka son wancan. Saboda zuciya ta ka ce ba ta wani ba.
Kin ko san darajar so? To ki je ki sayi littafin da yake magana akan so ko kuma soyayya. Saboda na fahimci gaba ɗaya biki san shi ba. Kawai sunan shi ke ji. Kinga, da Allah ya haƙuri. Bana da lokacin maganar ki, saboda ina da muhimman abubuwa da zan yi. Ce ki bani wuya.
Oke, har kun taho. Allah kawo ku lahiya, Alhaji. To a ce ma Khalid, Firdausu ta ce in kun zo Tesawa don Allah ku biyo mata da riɗin nan da kuka ci. Oke, to babu laifi. Allah ya kawo ku lafiya. To Habib, ya abincin ya dai ko? Saboda na san ɗiyata Fadila ta iya abinci.
Umma kenan. Ai wani abincin ma sai bayan an yi auren mu sannan za ku sha shi.
Allah, Fadila.
Sosai. Ana sara inda ba gaba.
Kika ce?
A'a Hajiya, ban ce ko mace ne dan mata ta nemo wani rammaji a kasuwa bata samu ba.
Wani irin rammaji ne wa?
Shit, we miss this target. Ku duba mana ko za mu samu evidence a nan.
Oh, madubina.
Ranka ya daɗe, kaman ga hoto, kamar abin da ya faru a can fa a jikin shi.
Ok, mu gani?
Ok, sir.
Shi hali jari in ka iya samu ne.
Ok, mu je mu turo ambulance.
Saɓanin hakan kuma kawai a bar shi dan aibu ne. A ce da kai kar ka yi wannan gargaɗi ake ko kun gane. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba.
Kana da daman da za ka faɗi gaskiya don a samu a ceto rayuwarka.
Allah wai babu abin da na sani.
Tun da ka ce babu abin da ka sani, ka duba wannan hotuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla wai, mene ni kuma za a kashe ni? Me na yi? Kullum ina cikin makaranta, yalla wai, me na yi?
To tun da ka ce babu abin da ka sani, shikenan mun sallame ka, ka tashi ka tafi.
Yalla wai, ina zan je? Ina zan je a kashe ni? Ina zan je a kashe ni, yalla wai?
To shikenan ka zauna daga nan zuwa awa 12, idan ka tuna abin da zaka gaya mana sai ka gaya mana abin da zaka gaya mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ban da wauta da sakarci zaki ɗebo kafa ki dawo gida?
Yi haƙuri.
Ba ni zaki ba wa haƙuri ba, kanki zaki ba wa haƙuri. Kina semester ki na ƙarshe a jami'a zaki ɗebo kafa ki dawo gida ki ce wani zai bata ki, sai ka ce ƙaramar yarinya.
Yi haƙuri.
In ba hauka da tumasanci ba, me zai sa ki ɗebo kafa ki dawo? Ki gaya min ko a waya mana, ba sai mu nemi mafita ba?
Ni ma ban san abin zai dawo haka ba.
Akan lecturer ɗaya ya neme ki, sai ki kamo hanya ki da ki faɗi course ɗin nashi mana, zai hana ki sakamako ne?
Ba fa shi ɗaya ba ne, Hajiya.
Yanzu kan kin cuci kanki, kina ganin yadda da ƙyar muka shawo kan mahaifinki da ni da Aminu sa kafin ya amince?
Ki haƙuri, wallahi ni ma na yi nadamar dawowa na.
Baki nadama ba ma tukunna, sai kin amince ya aura miki wannan yaron, nan ne zaki nadama.
Anti Zaliya, ki haƙuri, ki daina kuka akan maganganun mama.
Ne ba akan maganganun da mama ta nake kuka ba. Ina kuka ne akan yadda malaman jami'a duk suka lalace.
Anti Zaliya, ki haƙuri, insha Allah za ki koma makaranta nan ba da jimawa ba. Ki haƙuri, ki daina kuka, ki share hawayenki, zan yi magana da Abba.
Boy, kaga wannan shine dalilin ta na barin makaranta.
Shit. Kin gane? It's very painful. A ce mace ta gama maintaining ɗin budurcinta wajen 4 years, amma kowane lokaci da wani ya zo ya afka mata.
Gaskiya wannan ma is more than painful. Ni farko da ta gaya mun na supporting ɗinta, amma daga baya barin makarantar nan gaskiya abin takaici, abin takaici, Elboy.
To yanzu mai amfani wannan? Yanzu gashi na ya ɓata sunan shi kuma ya ɓata sunan makaranta.
Gaskiya ya ɓata sunan jami'an nan gaba ɗaya. Saboda ba kowane uba ne zai ji labarin nan kuma ya bar 'yarsa ta zo jami'a.
No, to ai akwai nagari, ba a taru aka zama ɗaya ba. Gaskiya.
Elboy, duk da haka kai ka san wannan ba ethics ɗin makaranta ba. Kai ka sani.
Gaskiya ya kamata gwamnati ta ƙirƙiri wata hukuma a ƙarƙashin Ministry of Higher Education wanda za su dinga kula da irin matsalolin 'ya'ya mata. Amma zan magana da dad ɗina, sai mu ga yadda za a yi kawai.
Wow, gaskiya ai da ka taimaka sosai.
No problem.
Da ka kawar da irin matsalolin nan da ake samu.
Gaskiya.
Amma Elboy, yanzu ya ya kamata mu yi? Kaga fa daman gobe ne final exam ɗin ta fa. Na final semester gobe ne fa ya kamata a ce ta exam ɗinta na ƙarshe.
So wannan malamin bayan da muka iya da shi ba, sai dai mu haɗa da addu'a kawai. Mu raka da addu'a kawai. Kin ga? Mu je kawai, wannan no problem duk zai ƙare kawai.
Tafi class kawai.
Shi ne, mu je kawai.
Malama Zaliha, ya muka ji da haƙuri?
Haƙuri kuma?
Haƙuri mana.
Ni da ba a yi min rashi ba, wani haƙuri za a bani?
Malama Zaliha, menene alaƙanki da Said?
Sa'id kuma?
Said Suleiman, wanda kuke karatu tare da shi a Kwami State University. Kin gane shi?
Gaskiya bani da wata alaƙa da shi, wani abu ne ya faru?
Ko za ki iya ba mu labari dangane da halayensa?
Ok, ya dai taɓa cewa yana so na. Kuma ya ce zai iya yin komai a kaina, amma ni ban bashi fuska ba.
Kina da labarin mutuwan Dr. Okasha?
Ya Allah, yanda Dr. Okasha ya hana ni gama makaranta, ya Allah ka hana shi kwanciyar kabari a cikin kabarinsa. Ya Allah ka hana shi rahamarka. Ya Allah ka haɗa shi da kunaman cikin kabari. Ba zan janye da yi wa Dabto mummunan addu'a ba har sai ran da na bar numfasawa a duniya.
Kina nufin ya cutar da ke kenan?
Shi ne sanadin bari na jami'a. Na zaɓi na mutu da na yi wasa da matanci na.
To Malama Zaliha, mun gode. Idan bincike ya sake dawo kanki, za mu dawo don ƙara bincike. Mun gode ko?
Duk wanda ke yin
Ya Allah, ka saka min da zaluncin da Dakto ya yi mini.
Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabunta kallon
Anti Zaliya, su waɗannan abokan karatunki ne?
A'a Abdallah, ba abokan karatu na ba ne.
To su waye ne su ɗin?
Ƙawata ce Ikilima ta zo ta da mijinta duba ni.
Anti Zaliya, kin san Allah ya haramta ƙarya domin kullum Abba yana gaya mana.
Tashi mu shiga ciki Abdallah.
Shikenan, ba damuwa, kai kan tashi ka je. Zan neme ka. Je ka, zan neme ka yau.
Na gode.
Gani.
Abu, ni yanzu ban isa da gidana ba? Ban isa in sa doka a gidana ba sai kin min tawaye?
Haba malam, wannan wani irin lissafi ne? Ka ce yarinyar nan ta hakura da makarantar nan ta dawo gida, ta hakura da makaranta ta dawo gida, sannan auren ma dole zaka mata?
Na turo yaro su zo su daidaita, in sun daidaita kansu shikenan. Haƙƙi ne akan uba ya nema wa ɗiyarsa miji na gari.
Amma ba hakki ba ne uba ya tilasta wa diyarsa auren dole.
Aure na ce zan mata, su daidaita kansu, sun daidaita kansu shikenan.
Dududu saura mata semester ɗaya ne ya rage mata.
Wallahi, tallahi ba za ta koma makaranta ba.
Aure za mu mata. In mijin da ya aure ta ya ga dacewan ya mai da ita makaranta, sai ya mai da ita, amma ba ni Alhaji Ibrahim Dinawa ba.
Ok, haka kace?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan.
A cikinsa ake iya gano matsayin shi.
Wannan irin abu ne, mutum da gidansa. Ya ta ni makarantar ma damu na ne. Eh?
A so ne yaro matsayin amana shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta.
Saga.
Inda a so ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne. Wata ran sai ya sa.
So ya ake ciki da binciken ne?
Sa, har yanzu na gama iya bincike na, ban samu wani mugun hali a game da Lawan ba. Sai dai bincike ya nuna motar da Habibu yake ja ba motarsa ba ce, motar haya ce.
Ka gano wane ne mamallakin motar?
Esa, na gano motar Alhaji Ibrahim Dinawa ne.
Wane ne kuma Alhaji Ibrahim Dinawa?
Sa, Alhaji Ibrahim Dinawa mashahurin ɗan kasuwa ne mai hannun jari a kamfani daban-daban.
A wani ɓangaren kasuwanci ya yi suna?
Sa, ya fara kasuwanci ne daga jiha zuwa jiha. A hakan ne ya yi ƙaurin suna har ya fara kasuwanci daga ƙasa zuwa ƙasa.
Kamar me da me yake sayarwa?
A bincike da ya nuna yana harkan waken suya da riɗi ne kuma da gyaɗa. Sa, Alhaji Matawalle shine babban amini na Alhaji Ibrahim Dinawa. To, Alhaji Matawalle sau biyu ana samun shi da safaran muggan ƙwayoyi. Sa, Musa wanda aka kashe na farko shine babban yaron Matawalle, domin shine ma wanda yake ba shi kaya ya sayar mashi.
Ya cancanta a ce ka zamo mahaifina ba. Kawai ka zamo mahaifina ne a ƙaddara. Ba yadda na iya ka zamo mahaifina a ƙaddara, amma ba kai ya cancanta ka zamo mahaifina ba.
Idan banda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki ya ce laqad karramna bani adama alal alamin. Dan adam yana da wata martaba da kima a wajen Allah da yi masa ba. Wallahi yau da kin ga cin kashin da zan yi miki, wallahi da yau da na yaga ki inda baki taɓa zamanin zan yaga ki ba wallahi. To amma abin da isa ni ba sakare ba ne, ba shashasha ba ne, na san abin da nake. Ko babu sharaɗin haihuwa na sani cewa ke wata halitta Allah ce da Allah Ubangiji ya halitta, kuma kina da kima, kina da martaba a wajensa. Amma da kin ji abin da zan gaya miki, na tabbata cewa a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. In ma dai shigo min da ke akai cikin gidan nan, ko kuma a cikin gidan nan aka sama min ke asalin ki ke ba jini na bace. Babu yadda za a yi ina ubanki halal malak jininki ki riƙa min irin wannan abin da kike min ba za ta yi.
Wallahi wai na ɗan fita na kewaye nan ɗan duba shuke-shuken nan. Ya kai yanda na gan kiwo akwai alaman an yi nasara ko?
Godiya ta tabbata ga Allah.
Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiye halitta ɗan Aminatu baban Binta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ni labari na jinki.
Kuɗi sun samu, amma ita ma ba ta da kuɗi yanzu.
Ban fahimce ki ba.
Yadda aka yi shine, akwai kamfani da ba za su karɓi kuɗi a wurinta ba na tsawon wata ɗaya. So za ta yi amfani da wannan kuɗin ta baka. Ita kuma za ta sayar da kadarorinta ta biya su. In ya so idan ka samu sai ka mayar mata.
To amma ya sharaɗin karɓan kuɗin yake?
Sharaɗin shine za ku yi rubutu ne da lauyanka da lauyanta.
A to ai in haka zai samu zan fi kowa farin ciki da haka. Mu je daga ciki.
Na ji kamar an kashe kaina.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
A mai dukiya ai ba za ta yi maka garanto ba. In ko haka ne, ya kamata a ce kun yi iya ku ba kun sako mu ciki ba.
Yanzu ya za a yi kenan? Dole sai da garanto?
A garanto dole ne.
Sai dai in ke kika ce ba kya son guarantor, to sai dai mu zama shaidu ba masu ba da lamuni ba.
To kai Jamilu, ba wanda zaka kawo ne ya maka garanto?
Gaskiya babu.
Sai dai akwai wani mataki da za a iya bi.
Wani mataki kenan, barista?
Hanyar da za a iya bi shine, sai dai a madadin guarantor ka kawo mana shaidan takardun kuɗin da ka zuba hannun jarin a madadin collateral.
Ok, na amince da haka. To barista, na gode da hakan, amma wani hanzari ba gudu ba. Kamfani ba za ta yadda ta ban wani takarda na shaidan zamowa shareholders a kamfanin ba, sai na zuba kuɗi.
Barista Ahmed, no more jude in kasaswa.
Yes, sir. In fashe kure and as fashe kure.
To shikenan. Malam Jamilu, yaushe za ka kawo mana kuɗin?
Allah bai.
To ba damuwa. A za mu baka wadataccen lokaci daga yanzu zuwa 24 hours saboda you should have to get back to us. Ka gane?
Okay.
So you need to fill this form. Fill. Ka cika nan, ka cika nan, sai ka cika nan.
Da yiwuwar in samu cuta a cikin raina saboda yin kishi. Ba na ganin da laifin kowa, sharrin uwar mijina ne.
Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Ba laifina ba, kuma ba don sona ba, za ki min adalci, ba zan yi kuka ba.
To shikenan. Mu za mu je.
To mun gode.
Haka ko za a
Ni ɗin ne dai. Tun da muke ba mu taɓa yin samuwa irin ta yau ba.
Kunnuwata sun ƙagu su ji wani irin samuwa muka yi yau.
To dakata ki ji. An naɗa ni ni ne sakataren janar na Solar View. Sannan kuma wannan motan an ban ita tare da direban da zai dinga kai ni duk inda za mu je. Wani abu guda ɗaya kuma an haɗa min da gidan zama mu zauna iya rayuwana da ke.
Gaskiya alhamdulillah.
Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana.
Ka ji yadda muka yi da dukiyar da muka tara a kuruciyarmu ta sana'ar sata. Yanzu sai ka ɗau matakin da ya dace a kan ɓarayi.
Ina neman wani dama.
Babu wata damar da zaki nema duk duniyar nan ban miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tun da yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnenka ka ji ni.
Ina jin ki, Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta, alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki. Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, kin Kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta.